Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Imamu ita ma ya je yi wa Hauwa kwananta, babu abin da ya yi mata. Ƙarshe sai na ji da safe tana kuka da ihu tare da kiran uwarta tana faɗa mata. Ina jin su, ashe jiya ba harka ne, shi yasa take ta wannan haukan. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Da ke Allah ba azzalumin sarki ba ne, sai gashi yau sun kaure ni dai nawa ido. Haka ya gama kwanaki 2 ya dawo ɗakina. Tuwo na miyar kuka, ina zaune ina ci, hankali na kwance, sai gashi ya hauro sama, duk sai ya diririce. Ko na san da mutum a gurin, na ci gaba da cin abinci na. Matsowa ya har inda nake, ya zo ya zauna cikin inda inda, ya kai hannun shi cikin plate ɗin da nake cin tuwon. Ɗagowa ne cikin tsantsan ɓacin rai. Ina yaƙe na ce, "Har akwai abin da za ka ci daga yarinyar da ta san daɗin namiji? Ina ga me zai hana ka je gurin wacce bata san daɗin namiji ba, zai fi sauƙi. Kuma matuƙar ka ci gaba da shige min, zan kira Umma na faɗa mata komai. Ka je, bana son ganin ka a rayuwata. Don baka san darajar ƴa mace ba." Ina gama faɗa masa haka, na miƙe zuwa kicin. Raina na zafi, ƙwalla ce take son zubo min, amma na hana ta sauka. So nake na koya wa kaina juriya. A kicin na ƙarasa cin abincin. Ina wanke plate ɗin na ji ƙamshin turaren shi mai suna Chansa. Zuwa ya haɗe bayana da ƙirjin shi, ina jin yadda zuciyarsa ke bugawa. Kanshi ya sauko da shi daidai kunne na ya ce, "Ki yi haƙuri mana, Nur." Juyowa na a fusace na ture shi na ce masa, "Stop call me Nur, ni Aisha ce, ba ni bace na dace da haskenka, tana ƙasa ɗauke da juna biyunka, don Allah get out." Na nuna masa hanya, saukar da fuskar shi yayi yana ƙoƙarin kallon idanuwana. Matuƙar na bar shi ya kalli cikin idanuna, zai iya sauya min manufata a kan shi, ni kuma bana jin haka a yanzu. Ɗago haɓana yayi cikin wani irin murya ya ce, "Nur, kalli cikin idanuna, ki faɗa min duk abin da yake bakinki, zan jure shi." Eh mana, za ka iya jurewa saboda ka ɗebo jarabarka, za ka juye min a kaina ba, ka mai da ni injin saduwarka, da zarar ka matsu ga baiwarka nan. Wai na tambaye ka, tun da kake mu'amala da ni na taɓa nuna maka ina jin daɗin ka da har kake da bakin da zaka faɗa min na san daɗin namiji? Wow, haka yayi ma, je ka gurin wacce bata san daɗi ba. Na faɗa masa haka na yi wucewa ta. Mamaki na bashi yadda nake iya faɗa masa magana son raina. Finciko ne na ƙwace kaina na shige ɗaki, ina tafiya ina juya masa baya yadda zai ci gaba da jin ba daɗi. Har na shiga na cire kayana saboda zufar da na yi, na ɗauro tawul, na fito na rufe kicin ɗina, don Hauwa tana shigo min tana ɗiban abinci. Yana zaune a falo na zo na wuce na rufe, sannan na koma ɗaki. Da key ɗina ai kuwa ganina a haka ya sa ya miƙe zumbur ya bi bayana. Ina ƙoƙarin tattara kayana na ji an janyo ni da ƙarfi mun faɗa gado. Cike da ɓacin rai na ɗago na dalla masa harara, sannan na miƙe na faɗa ban ɗakina. Ina cikin wanka ya shigo ya ta yi neman maganarsa, amma ban kula shi ba har na fito na zauna na sauya kayana a gaban shi, na yi komai kai tsaye. Mamakin yadda na fita harkar shi yake yi. A cikin 'yan watannin nan da bana shiga damuwar kowa, na fahimci har shi kunyata da shakkata yake, balle kuma matar shi wacce ta rasa yadda za ta ƙuntata min. Ina zaune a ɗaki da ke dankalin Turawa na yi da safe, na dafa shi da mai da yaji, ya zo ya samu ina ci, shi ne ya sa hannu, ni kuwa na miƙe na bar masa, don dama na ci na farko don ban ƙoshi ba ne na ƙaro. Abinka da white manja ya ɓata mishi T-shirt ɗin shi, da ke mai ya ce yana sauka ta gani, shine ta taso shi a gaba wai su zo a ɗiban mata. Ban kula su ba don ina ɗaki kuma na rufe kicin ɗina. Fitowa na yi sanye da wani gajeren wando iyakar shi cinya da yake jeans dark blue ne sai pink body hug, na ɗaure kaina da wani siririn pink ɗin ɗan kwali, babu kwalliya a fuskana.
Harɗe hannuna ne a ƙirji ina kallon su. Da na ga sun tsaya kallo na daga shi har matar shi, sai na juya na koma. Bayan rigar net ne mai shape ɗin heart, haka ma gaban rigar, don kana iya hango bra ɗina da na saka fari. Dukkansu an rasa wanda zai yi min magana, shi kam gabaki ɗaya ya ɗauke wuta, yana lissafin rabuwar shi da ni, yana lissafin rabon shi da ni. Ina, ya ce a ran shi, ni ke auren ki ba ke kike aure na ba. Ita kan mahaukaciya kamar za ta yi hauka, sauka ta yi ta je ɗakin ta ta shiga neman kayan wanka. Tunda na fahimci babu abin da yake tafiya da hankalin shi kamar ya ganni cikin ƙananun kaya, ba ƙaramin tafiya da ruhin shi yake ba. Da wannan nake masa gashin kuma, tunda ya fito bai dawo ba sai dare. Na fito kenan daga kicin da ke Umma ta haɗa min da tsumi na, sai na saka a firij, duk dare nake shan shi. Wani lokaci da madara nake sha. Wuce ni ya shige kicin, can sai gashi riƙe da kofi ya miƙa min. Share shi na yi, na ci gaba da shan zuma na. Zama yayi a kusa da ni ya kamo ni ya matse ni sai da ya tabbatar na shanye ɗanyen ƙwai da Lipton. Jefa min wani alawa yayi mai tsami-tsami, na shiga yawo da shi a bakina. Shi ne na ji dama-dama tun daga ranar ya sa ni a gaba da bani ɗanyen ƙwai da Lipton. A ɓangare guda gashin da nake masa ya takura shi. Kiran Umma yayi ya faɗa mata gaskiya abin da ya faru. Faɗa ta yi masa sannan ta masa hannunka mai sanda, inda ta nuna masa to idan bai yi a hankali ba matar shi da uwarsa kashe masa aure za su yi, ya yi nazarin wasu abubuwan mana. Take ya shiga nazari bayan sun yi sallama da Umma, lokaci guda ya faɗa kogin tunani, wato idan ya fahimta gadar zare aka saka masa, ni na san da hakan shine bai sani ba. Ko da ya shigo da ke ranar Asabar ne, kai tsaye sama ya hauro. Ina kwance a falo ya zo ya kwanta kusa da ni yana tura hannun shi cikin rigana. Idanuwa na a rufe ina jin shi na yi banza da shi. Jiyo ne ya muka haɗa ido ya ce, don girman Ubangiji ki yi haƙuri, baya ga umma na sai Zahira, su ne kawai nake iya ba su haƙuri. Nur, ki yi haƙuri mana, ba zan sake ba. Kin ji ina cikin begenki da kewarki. Ka ce jaraba ta motsa kenan. Sabi sabi, ka ce jaraba ta motsa kenan. Sabi sabi, kaga tashin min ka ban waje, ni ban jin daɗi. Baƙona ya zo min. Eh, na ji, ni jarababbe ne, amma idan a gurinki nake haka, don ni ko ina normal mutum ne, don Allah ki yi haƙuri da kuskure na kin ji, ba zan iya ba. Tashi bana son ganin ka a rayuwata. Amma Aisha, me yasa baki manta baya ki fuskanci gaba? Ina ganin mu manta komai, mu gyara gidanmu da gabanmu. Akan me zan manta baya tunda ban ji daɗin shi ba? Ai ba zan taɓa manta da shi ba. Ka ga malam, ka fitar min daga falo. Ki yi haƙuri, kin san Allah na son masu haƙuri, kuma yana tare da su. Sai ki ga a dalilin haka Allah ya yafe miki wasu kurakuranki. Kada idanuna ne kafin na amsa masa da cewa ai Allah da ya ce yana tare da masu haƙuri bai ce a cutar da su ta kowane fuska ba. Don haka ka fita, bana son ƙara ganin ka. Haba Nur, ki mai da abin da ya faru matsayin ƙaddara wacce ta riga fata. Babu wanda yake wucewa ƙaddararsa matuƙar yana raye. Dakata akara makalla. Ita ma ƙaddarar da ke ba ta da dangi, ba ta da dangin iya balle baba, shine za a sako ta akan abin da aka aikata da son zuciya. Ita ƙaddarar wato marainiyar wayon mutane ko? Dan an gabata da wanda zai tsaya mata ko? To yayi kyau. Shiru yayi saboda ya fuskanci magana nake faɗa masa a fakaice. Sun koyar da kan shi yayi akan wuyana yana sauke numfashin shi. Daidai kunne na ya sa bakin shi ya ce, ki saurare ni mana. Miƙewa ne saboda jikina yana ɓacewa. Mai da ni yayi na faɗa kan shi. Muka zuba wa juna ido ya ce, ki saurare ni. Nace, ba zan saurare ka ba. Sabida me? Sabida ni ma baka saurare ni ba. Ai yanzu ba ni da wani amfani a gare ka saboda abin da nake tutiya da shi ƙarami ne ka raba ni da shi. Saboda abin da nake tutiya da shi ka raba ni da shi. To akan me zan yi daraja a gurinka? Amma Aisha, ne maza na dakatar da shi da cewa, amma me zaka faɗa min? Me zaka ce min? Me zaka ce min? Duka na fa kai, har da gorin min zaka faɗa min, har da gora min zaka faɗa min don kare kanka, sabida ni bani da uwar da za ta tsaya min, bani da wanda zai ƙwatar min ƴanci na ko? Ka ce mata sabida bani da wanda zai ƙwatar min ƴanci na ko? Ce maka aka yi zan kira ummanka na faɗa mata halin da nake ciki? Tarbiyyar da aka ɗaura ni a kai ba a koya min kai ƙara ko suka ba. To yanzu akwai abin da ake miki kenan bayan wanda ya faru?
Murmusawa ne na miƙe cikin zafin nama na bar falon tare da isa ƙofa bakin ƙofa na ce, "Wannan kuma ku ta dama, don ba ni da lokacin kai ƙara ko faɗar ƙorafi. Don Allah ki tsaya mu fuskanci matsalar mu tare mana." Ya faɗa kamar zai rusa kuka. Ya faɗa kamar zai rusa kuka. Daga masa kafaɗa ne da cewa matsalar ka ce ba tawa ba. Duk ta inda ya bullo min toshewa nake yi, sabida na ƙi bashi damar wanke kanshi. Sai bibiya ta yake, haka kawai zai shirya mana fita shan iska, ko ni da shi ko dukkanmu. Duk da haka na ƙi kula al'amuransu. Abu ɗaya na yi masa shine ɓoye tsamar mu a gaban Hauwa, amma a bayan idonta toya shi nake yi son raina. Yau ina tafkin wanka da ke cikin gidan na zo hutawa, to ya dawo bai ganni ba, shine ya biyo sawu na gurin. Ashe ta ga wucewarsa, ni kuwa ina cikin ruwan ina wanka a ciki, na hango shi, sai na yi fuska na ci gaba da wanka na. Kamar an ce daga kai, sai na ga tana biyo shi. Da sauri na isa bakin inda ya duka yana min magana, miƙa masa hannu ne na ce, "Taimaka ka fito da ni." Kallon kayan jikina yayi, can ƙuguna na ɗaura wani ƙyalle kamar ɗan kwali. Sauke numfashi ya miƙa min hannu, ai kuwa na yi baya na finciko shi, muka nutsa cikin ruwan. Daidai ta iso kenan. Miƙewa muka yi muna dariya, ni ba da shi nake ba, da ita nake da ta biyo shi. Kafin ya ce zai min wani magana, tun na sunkuyo da kanshi, na haɗa da bakina. Rungume ni yayi cikin mugun kewana, ya tallafi fuska na. Tsundum muka ji an faɗo cikin ruwan. Ai kuwa sai da ya fantsama ko'ina, tana huci ta shiga tsakaninmu. Dama abin da nake so kenan, ganin bai ɗauki wani mataki ba, na fita na bar su a gurin. Bin bayana yayi da ido cikin kaɗuwa, don salon yadda nake tafiyar ma abin kallo ne. Fita yayi ya batta a ciki, ya biyo bayana ina cikin banɗaki ya shigo. Duk yadda ya so ya kai hannun shi ya taɓa ni na ƙifir, don dole ya haƙura har muka fito. Birkice min ya nemi, ai kuwa ni ma birkice masa nai, ina kuka tare da haɗa kaya na ce, "Tsakaninka da Allah na taɓa shiga kanku idan kana wani abu da ita, me yasa ni take min haka baka taɓa ɗaukar mataki ba? Jibi fa ranar da muka zo gidan nan abin da ta yi mana, me ka ce mata? Sai ni ce ka mai da ni sauna, ka je Zunnur, bana son ganin ka." Janyo ni yayi muka faɗa gado cikin idanuwa na na janyo ni yayi muka faɗa cikin gado. Idanuwa na zuba idanuwa ya zuba min, muryar shi na rawa ya ce, "Humaira, sake nanata sunan ki ji, sake faɗar sunan, don Allah kar ki juya min baya, ki yi haƙuri da ni. Wallahi zan tsaya miki, daga yau ba zan sake barin wani ya cutar min da ke ba." Abin tausayi, ƙwalla na ga yana bin fuskar shi. Ban san lokacin da na miƙa masa duk wata yarda da amincewa ta ba. Na bashi duk wata kulawa a wannan ranar. Tabbas mun yi kewar juna, don kamar ba za mu haƙura da juna ba. Haka muka kasance, sai dai kafin ya shiga banɗaki ya fito, bacci ya yi gaba da ni. Ya so mu shiga tare amma na ƙi, bayana ya dawo ya kwanta yana kwantar min da gashin da ya hautsina min. Da ya ga baccin ya ƙi ƙarewa ne ya ɗauke ni cas, sai ji na yi cikin ruwan ɗumi. Nan ma wata muguwar kasala ta sauko min. Shi ya yi min wankan, ni kuma na yi sauran. Ko da na gama, ƙin fita na yi a cikin abin wankan na gyara kwanciya na. Sai baccin gajiya ya shure ni. Ya shigo, dariya ya ɗauke ni cak. Kan gadona a nan muka tare har dare ya fita, ya yo mana abinci. Ya kai wa Hauwa ƙasa, ni ma ya kawo min tawa. Da ƙyar na ci saboda baccin da ya tunkaro ni. Sallar magariba da isha su ma da ƙyar na yi, na shafa addu'a na kwanta. Na zata mutumin nan zai ƙyale ni ne, amma ina, a daren sai da ya hana ni sakat na wani lokaci. Ni kan bacci ya dame ni, bana fahimtar komai har ya yi min wanka, ya dawo da ni. Sai da asuba yake faɗa min, murmushi ne masa kawai. Ko da muka kwanta, da na ga take-taken shi, wani abu yake buƙata, tun na ware ɗaya ɗakin. Ina fitowa na ganta a bakin windo. Na ganta a bakin windon ɗayan ɗakin da ke falo, yana kusa da matattakala. Bata tsaya da kyau ba. Na ce mata, "Malama, lafiya?" Saboda tsabar rashin gaskiya ta tafi da baya, ai kuwa ta doku da mazauninta, sannan ta ci gaba da dungurawa. Ihu da salati muka sake ni da ita sakamakon jinin da ya ɓalle. Tana isa ƙasa ta fasa ihu da "Wayyo Allah na, ta kashe ni, ta turo ni daga sama, ta zubar min da ciki na."
Cikin tashin hankali ya fito da gudu. Gani na sauka da gudu ni ma na yi kanta yasa ganin na sauka da gudu na yi kanta ni ma yasa ya zuba mana idanu yana kallon mu. Abin da ya fara zuwa kan shi, me ya kawo Hauwa sama dan ga takalminta? Sakowa yayi tana iyo, Tana ihu. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ki yi min shiru, me ya kawo ki sama a wannan lokacin? Ko ba zan sauko ba ne?" Ciwon ciki ya hana ta magana, kamar zai rufe ta da duka. Idanuwan shi sun yi jajur. Kallo na yayi cikin ɓacin rai, wanda ya sa na ja da baya ina girgiza masa kai. Cikin mugun tsoro ina yarfa hannuna, ƙwalla na bin fuska na. Biyo ni yayi har na dangana da bango. Kai hannun shi ya ciro min wani ƙwaro da ya maƙale min, sannan ya koma sama ya ɗauko wayar shi. Kiran motar asibiti yayi. Can sai ga su nan muka kintsa ta, aka ɗauke ta zuwa asibiti. Tun tana yarfe hannu da cewa na zubar mata da ciki har bakinta ya mutu. Ni ma a baya na saka muka bi bayanta. Har zuwa wannan lokacin ya ƙi min magana, sai share ƙwalla nake ina kallon shi cikin damuwa, kuma ya ƙi bani damar da zan faɗi gaskiya. Ko da muka isa har an shiga da ita ɗakin wanke ciki, saboda gaba ɗaya cikin ya fita. A ciki kuwa scanning suka yi mata, inda suka fahimci cikin ya lalace tun kusan mako 2 sakamakon wasu abubuwa da ta sha na ƙarin ni'ima, wato dai a taƙaice maganin mata, kuma har jini ya fara sauka kafin wannan faɗuwar. Babban abin da ya dame su matsalar da suke hangowa tattare da mahaifar, don ba lallai ba ne ya sake riƙe ɗa ko da na awa 48 ne. Sun kira shi suka masa bayanin sanadin lallacewar cikin. Godiya ya musu sannan ya fito. Ina zaune ne, amma saboda tsoro ina ganin shi na miƙe, jikina na rawa, tare da sunkuyar da kaina ina shashshekar kuka ƙasa-ƙasa. Yana isowa ya sa hannun shi duka biyu ya rungume ni. Kaina na kifa a ƙirjin shi, a hankali na ɗago idanuna ina kallon shi tare da girgiza kaina na ce.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.